Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Akwai wani abu da yake damuna kuma yake ci min tuwo a ƙwarya. Zan yi magana ne akan Rarara. Magana zan akan Rarara. Duk da dai ku mutane ba ku san me yake faruwa ba, kuma ba wai lallai dole sai kun san abin da yake faruwa ba. Rara mutumin kirki ne. Abin da ya sa na ce muku mutumin kirki ne, ku saurare ni. Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. A kaf cikin Kannywood babu mutumin da ya jawo tsofaffin jaruman Kannywood jikinsa kamar Rarara. Idan kuma akwai shi, misali idan akwai a cikin Kannywood ɗin, sai ya fito ya yi magana. Mu fa ba mahaukata ba ne, mun san abin da muke yi. Ku yi ta zaginsa, ku yi ta cin mutuncinsa saboda dalilin yin wannan bidiyon nawa, mutane ku ba kwa sanin abin da yake faruwa, kawai iya abin da yake faruwa akan social media. Sai ku fito ku yi ta zage-zage, maganganun ma da bai dace ba sai ku yi ta faffaɗa akan mutum. To dalilin da yasa na ce bari ku jin gaya muku, a cikin tsofaffin jaruman Kannywood wallahi akwai wadda ta yi wata 5, wata 3 ba ɗora mata kamara ba, amma sanadiyyar Rarara wallahi Allah zai yi wahala ki wata 3 ba ku fita aiki. Dan Allah a wannan wata 3 ko wata 5 da mace ta yi ba a ɗora mata kyamara ba, ba ta fita sana'a ba, idan ba ta sai da komai ko kuma ba ta aikin komai, ku gaya min ya rayuwarta za ta kasance. To ko da a ce baka fita aiki ba, Rarara zai taimaka maka. Na mene? Wannan maganan da kuka ga na fito na yi shi ɗin nan, da yawa tsofaffin jaruman Kannywood zagin da kuke yi ma Rarara da cin mutunci yana ɓata mana rai. Dalili kuwa Allah ya sani yana ɓata mana rai. Yawwa, ku sani da na cikin Kannywood ɗin da 'yan kan social media ɗin, da ni da ku yanzu mun sa ƙafar wando ɗaya da ku saboda wannan maganan da kuka ga nake yi ko. To da goyon bayan tsofaffi. Zan dawo a zuwa yamma. Akwai wata ita ma jarumar Kannywood ce, na ga ta dira akan Aisha Humaira. To ita ma ba zan ƙyale ta ba saboda yarinya ce ƙarama Aisha Humaira.